Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
To ga sunan sahabbai wanda suka yi yaƙin Badar 313, duk wanda ka sa suna ne na gwarzon mayaki. Ga sunan annabawa 313, duk wanda ka sa babba ne a ciki. Ga sunaye na matayen manzan Allah in mata ne, ga matayen annabawa da 'ya'yansu. To duk sai mu tsallake waɗannan duk basi ba, sai mu je mu lalubo wani suna wai a ce ba irinsa a unguwarsu. Kuma nan ake kuskure, albarka ita ake nema kawai. Saboda haka manzo Allah ya ce yana tasowa ka girmama shi, ka sa shi isan Allah, ka sa shi a makaranta. In ya isa aure kai masa. Wannan haƙƙi guda huɗu wajibi ne ga uba a kansa. Ɗaya ne kawai sassauci aka ce wajen auren, in ba ka da shi sai kai kiransa kai da shi, dama matashi ne, ka gani babanka ne, ba da shi, ba da abin da zan ma aure.
Kuna sauraron wannan karatu wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Annabi ya ce in ina da shi in ma, to ban da shi. Saboda ka tafi nema kawai, ka ɗora shi akan hanya ta nema har ma izo ya taimaka ma, dama haka ake. Allah ya samu dace. To an ce za a magana kan Sayyidina Umar, kuma shawarar ta zo gida biyu, ga Malam Ubali. To ya yi ko naka zan ɗauka. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tsari, tsarin da Allah ya yi akan bayansa wa'annan sabbai, kowane annabi ina da sabbansa, kowane annabi, kuma kowane sahabi na annabi ya fi wanda bai zauna da annabi ba a duk annabawan nan. Duk wanda ya zauna a gaban manzan Allah na zamaninsa, shi manzan Allah ɗin ya karɓi aya a bakin wannan annabin, to duk inda kai daraja a gun Allah, wannan sahabin ya fi ka, mutukar ba munafiki ba ne. Sai dan ya kauce wa hanya, wannan dama nasi yana faɗa ko yanzu kamar Abdullahi ibn Ubayy ibn Saluli ra'asul munafikina, ai ka kowa san munafiki ne, amma sahabin annabi ne, a gaban annabi yake zama, amma da yake munafiki ne sai aka yi tambari. Ba dan wannan munafincin ai babba ne a gun annabi, amma zama ɗan iska, ya zama tsine ma da ma an faɗe sai al'ane shi, saboda mai zamansa da annabi bai karu ba. Da wa ike shi cin duniya annabi ma yake gaba ɗaya, shi ba ma da sabai yake ba, da annabi yake yaƙi. Kuma gashi ba a gaba, in ya zauna gaban annabi wallahi ba ɗaya da kai har gumi yake, sai ga yana hawaye, ya ma'aikin Allah ina ƙaunarka, Allah ya turo Jibril, Allah ya ce ƙarya yake yi. Kaga magana ta lalace. Duk wannan abin da yake yi ta kai fa idan aka yi tafiya da annabi, annabi na kwaɓa takalma, in wani sahabi zai ɗauka kamar Anas ya fusge, ce ba Anas ka yi share gida, ka yi cefa ne kamar mu samu albarka annabi, shi zai ɗau takalman annabi aka yi riƙe na gunsa, amma dan wuta ne. Ka ga yawan amfanin wannan biyayya, kaga ba ta da amfani. A zahiri ya ba annabi, amma a baɗini ya kar annabi yake. Muka ga shi fitaccen sahabi ne, kuma ɗan Madina ne, ina daga cikin Banu Ausu wanda suka assala kawo manzan Allah cikin Madina, amma kaga shi bai amfani da shi ba. Sallah za a zo a sai rinka ya kusa ban annabi, ma'aiki ya ce a daidaita sauru, kar a saba, an saba Allah zai saba zukatanmu. Ya zo ya tsaya bayan annabi a sallah da shi, amma dan wuta ne. An je yaƙin Badar Kubra da shi, ya ce ma'aikin Allah ka kula da nan, ina daga nan. Allah ya tura ma'aikin Allah ƙarya ake so yake a same ka a wajen. To kaga me amfanin wannan? Ba shi da amfani. To har yanzu haka yake. In zuciyarka ta ƙi karɓar abu, to fa agun Allah duk abin da za ka yi a shirme kake yin sa. Kaga dai wancan babba ne, wallahi da ya bi annabi girmansa ba ƙarami ba ne. Sai ya ce da wasu sabbai, wallahi sai na ruguza gidan annabin nan, sai na rusa shi. Da ya faɗo wata magana sai da gidan ya yi haka ya yi haka, Allah ya kama gidan ya tsaye da shi. Haɗa kai da mutane ce ya ga Aisha tana zina turmi da taɓarya, matar manzon Allah ce, kuma 'yar Abubakar Siddiqu ce.
Ma abin har yanzu yana nan a rubuce altabi. Shi za ke cewa masu karanta littafi su rinka kula da irin karatun da za su. Yaya Allah zai ɗauki zina ya isa a gidan annabi? Kai ma ka san ba zai ba, ba zai ba. Matan annabi duk tsarkaka ne, kuma wallahi ba matar da yake aura sai an zo da zananta. Haka Jibril zai zo ce, ya ma'aikin Allah, wannan wace ce? Sai ce wance ce. To Allah ya ce matarka ce, za a zo a neme ka da ita. Kuma ya aure ta, an tsarkake ta, an tace ta. Amma da izo wannan maganas, duk sabai tun daga nan kansu ira ba har yau, har yau ɗin nan wannan maganar da nake maka an samu faction mai yawa. Wani ya can, wani ya yarda ne, waɗanda kuma suke nan aka yi taron yaƙin, wani ya tafi daga nan zuwa ɗan batta, wani daga nan zuwa Wudil, ya rungumi magana ya ji kai, ai ba mu ji daɗin zuwan nan ba, ai kun ji kun ji kun ji, sai a rawaita a gunsa har sai da aya ta zo ta wanke abu. Shi yasa ala Allah ala ayyi halin sabon manzon Allah gaba ɗayan su ɗin nan wallahi kowanne mai daraja ne, mai girma ne, mai kima ne. Duk Qur'anin da ka ji an faɗa a duniya ko hadisin ma'aiki, a bakinsa aka ji wannan maganar. To kaga me zaka ce musu? Sai na Umar abu 33 ya fara a cikin addinin musulunci, kuma duk addini yarda da shi. Idan azalimi ne, annabi ba zai rinka nuna shi yana cewa Allah, yanda ka haɗa da Umar a nan duniya, Allah ka haɗa da shi a gaban karan alkiyama. Allah, in ka haɗa da Umar a gaban karan alkiyama, Allah ka sa mai kafaɗa da kafaɗa mu shiga da shi aljanna. In ba mutumin kirki ba ne, manzon Allah ba zai faɗi wannan maganan ba. Kuma ga ‘yarsa ta cikinsa ɗakin manzon Allah Hafsa, da ta wani abu annabi ce, Hafsa je kira sake ki, annabi ya fita. Tana zuwa sai ga Umar ce, me kaki saki na annabin har kika bari isa? To ba nan gidan ba, tafi wani gidan. Dan wallahi ma'aiki rabu da ki, ni ma na rabu da ki. Yi kuka da safe, yi kuka da yamma, yi kuka da shi Umar ba. Sai da Allah ce ka Jibrila a je a ce da ma'aiki ya mai da ita don Umar. Umar din a kalla aka mai da ita, aka mai da ita. Kaga duk wannan abu Allah ina nuna mana matsayin irin waɗannan sabon na manzo Allah. Kaga damuwa suka shiga, Allah kuma ya karɓi damuwarsa sannan ya maganinta. To ba dan da Umar din mu tasa ku, annabi bai taɓa sakin mace an da ita gidan ba sai ita kadai. Shi ma sa aka ce saboda Umar ya matsa da kuka duk dare in ya shiga gida, kukan da yake wa Allah, Allah ya daidaita tsakanin Hafsa da manzon Allah. Saboda shi bai san abin da zai a ce yarsa tana gida mai tsarki yau ta fita, to wani gida na ta babu. To ka ji dalili. Saboda haka da ba tarihin Umar din zan ba, amma dai ba ni daure ne. Da mun yi ni da Malam Umar. Da mun yi ne za a yi wani karatu na aiko ma'aiki, da shi za a yi, a yi shi ko? Yawa. To Allah subhanahu wata'ala ya yi wani tsari a cikin bayinsa, kuma da Allah ya yi tsarin nan yanzu mai kirari ya gaya mana wasu abubuwa daga ciki. Allah ya ƙago Adam, da ya ƙago annabi Adam shine Abul Bashar, shine farkon mutum wanda Allah ya fara ƙagowa gashi. Kuma da Allah ta duk abin da Allah zai halitta ba ɓoya ike abu, a'a, shi Allah a ɓoye ike, shine gaibu. Amma zai abin sai ya tara mala'iku ce ga da yanda zan yi, dan wai in akwai mai kwatantawa a cikin ku to ga fili ga mai doki jarraba. Haka Allah yake yi, ba ɓoye ba. Sai da zai halicci Adam ta ɓoye haɗa a gaba su suka ɗebo ma taɓan mala'iku, ɗebo a waje kaza ya ɗebo, ɗebo, duk suka ɗebo suka tara. Allah ce kala nawa ne? Jibril ce kala 11 ne taɓan, 11 ne. Ice eh to da shi zan halicci wani mutum sunansa Adam, allazi ya dasu alal arli, wanda zan makafa biyu rinka haka akan ƙasa, amma wanda zai kafa huɗu ko ba zai fi wannan ƙarfin tafiya akan ƙasa ba, shine mutum. A ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya sarrafa wannan taɓo na Adam yana bushensa, Allah ya sa wato kumfa kuninsa ta shiga cikin taɓon sai ta miƙar da shi kamar surar ɗan Adam, amma a bushe a daskare ya ƙayo haka a sakale. Mala'iku suna ta ce, to yanzu Allah me zai da wannan?
Adam ɗin da ya ce zai yi, su mala'iku ba su taɓa ganin mutum ba, amma dai Allah ya ce zai halicci wani mutum mai tafiya da ƙafa biyu, kuma ya mai tafiya da ƙafa huɗu ƙarfin tafiya. Har suna mamaki kamar an ba haka za a ture shi. A haka mala'iku suka ɗauka. To a ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya ce da mala'ikun nan duk su matso, suka matso. Sai ce idan wannan taɓan ya canja ga barin taɓansa, fas judu lahu, ku durƙusa ku gaida shi. Yana canjawa ga barin taɓo, to haka za ku yi masa. Ga su Jibrilu manya-manya a gaba mala'ikun, irin su Mika'ilu, irin su Israfilu, su Azra'ilu, irin su Maliku, irin su Burwanu, duk suna gaba. Allah ya ɗauko kumfai kuninsa sai ya turo ta jikin wannan taɓo, tana zuwa ta shiga in datse, tana juya jikin Adam, sai ya canja ya zama nama, tsoka, ƙashi, gurin guntsi, tantaɓa shi, majina, jini, farce, gashi sun kum da kumfai kunu. Sai Allah ya ce inna masala Isa inda Allah ka masal Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakunu kana fakana. Annabi Adam ya zamo yadda Allah yake buƙata ya zamo, ya zamo. Ya tashi ya juya jikinsa, ya juya jikinsa. Mala'ikun nan gaba ɗaya fasajadu, duk sai suka durƙusa haka, illa Iblisa aba, sai mutum ɗaya ne, shine Abal Jinnul Awwal. Matsayinsa ma a lokacin Azazilu sunansa, shugaban mala'ikun sama ta uku ne. Duk mala'ikun nan na sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, jagoransu shaiɗan ne. A lokacin sunansa Azazilu, ina mala'ika, duk sun mabiyayya kuma. Amma sai aka ce durƙusa ya gaida wannan, shi kuma shi kaɗai ne ƙere da kowane mala'ika durƙusa, sai shi ne a tsaye. Yaki wasta kabar i girman kai ga Adam. Allah ya ce wa kana minal kafirin, muka kasantar da shi daga cikin kafirai. Yana matsayin mala'ika aka datse masa fuka-fukai, ya koma Abal Jinnul Awwal. Shi ba namiji ba ne, ba mace ba ne, sai aka mai da shi Musa mushkilin. Nan farjinsa na dama aka dasa farjin mace, na hagu farjin namiji. Shi zai auri kansa, ijma'i da kansa, kuma ya kwai da kansa, ya kyankyashe da kansa. Shi shedan kaji abu kullum kwai dubu ike kuma ya kyankyashe, har yau ɗin nan sai yayi. Kenan Allah ya kore shi daga cikin samansa. Saboda me? Saboda mutakabbiranci kawai, yi wa Allah girman kai. Shi ana bin sa an ce biya, ce ba zai yi ba. Shi kuma tsarin Allah ya tsaro ce yi kaza kawai kai, shi kenan ka huta. To Allah subhanahu wataala ya kago Adam ba uwa ba uba, sai ya jefa Adam da bacci na sakanni. Yana baccin sai Allah ya ɗalla ƙarƙarin agon na Adam na hagu aka yi ɗalle, sai ya ɗan fita gu ɗaya, sai ya zama mutum, sai aga ya zama Hawwa. Dan ya nuna mana ba ma sai da taɓan zai halitta ba, haƙarƙari ɗaya ne fa ya zama Hawwa'a. Har tafa annabi Adam da girman ƙashi ƙwaya ɗaya. Mace ko yanzu aka haife ta, nan ɗinta haƙarƙarin ta 12, nan ma 12. Namiji kuma duk tsufansa in ka ƙirga haƙurinsa 11 ne, dama 12. Saboda an zari na babanka Adam an halicci Hawwa, ita sai ta cika, shi kuma zama mara. To wannan ta sa Allah subhanahu wata'ala ya ƙago Hawwa daga jikin Adam, shi kuma Adam ba uwa ba uba. To Allah sai so ya cika halitta ta uku da me? Da wanda za a haifar da uwa da uba. Sai Allah ya ce min ayyi shay'in khalaqa, min nutfatin khalaqahu faqaddara, thumma sabila yasara, thumma amatahu faqabara, thumma idza sha'an shara. Allah ce kalla lamma ya qadu ma amara. Shine ƙarshen kashedin da Allah ya mana ƙarshe. Allah ce kai ɗan adam, da me aka halice ka ne? Min ayi shay'in khalaqa, daga wani abu ne aka halice ka? Sai ce min nutfatin, daga wani danko ne mai yauki daga jikinka zai fita, amma Allah ya ce kiyamarsa ma kake, shine mani, yana wari kuma yana jikinka. To da shi kai mai uwa da uba, ta nan aka halice ka. Da ruwan ƙirjin mace da ruwan tsatsan namiji ake haɗawa a halicci mai uwa da uba. Allah ce za ka rayu a duniya, amma ba zan kashe ka, can gaba in na ga dama in tashe ka, shikenan magana ta ƙare. To sai Allah ya so cika halitta ta huɗu da wani zai zama aya da babarsa a duniya, shi kaɗai ne za a haife shi Amma an haife shi bai da uba, amma ya fi mai uba asali, shine Annabi Isa ɗan Maryam. Duk wanda kaga an haife shi ɗayan biyu ne, ko ta hanyar halal ko ta hanyar haram. Hanyar halal shi na ɗaura aure tsakanin mace da miji, hanyar haram kuma a same ta hanyar zina. To duk wanda kaga bibi ne, amma ba da Annabi Isa, shi ba shi da uba. Allah subhanahu wata'ala a nan wajen Baitul Maqdisi akwai wata mace ana ce mata Hannatu, tana da miji ana ce mai Imrana, mutanen kirki salihai, su share Baitul Maqdisi, su zuba ruwa, sannan su taimaki matafiya, su ɗora su akan hanya, ko su kama musu kaya sauke, ko su ɗora musu aikin su kenan. Wurin nan matar ta ciki, ita Hannatu matar Imrana, sai ta ce na yi ciki, na kusa haihuwa, abin da ke cikin nan Ubangijin Baitul Maqdis na baka shi, sannan ba Ka'aba sai Maka, sai gurbin Ka'aba, amma ita bai ba ita, sai Baitul Maqdis na ake kallo a sallah a lokacin. Sai mijinta ya ce kai Hannatu, kin yi kuskure, duk ƴaƴanki mata ne, wannan mata cikin mace ce, mace kuma za ta yi aikin da namiji zai yi ne? Sai ta haihu. Me kika samu? Mace ce. Na gaya miki ai kin yi kuskure, da sai ki bari sai kin haihu, to sai ki sa mata suna. Ta ce inni sammaituha Maryam, na ambaci yata la aiba laha, na so ɗa namiji amma macen ma babu aibu akanta. Sai ta ambaci. To Allah baya rena kyauta, in ka bai Allah kwandala sai ya baka 1000. Kyautar aka bashi tun ana ciki, kuma i karɓa bayan an haifi s Maryam. Allah ya karɓi kyautar da Hannatu ta yi masu. Maryam alaihi salam da ta sami kwana 40 daidai wa daida a rayuwarta. A wata ruwaya aka ce shekara 2 daidai wa daida a rayuwarta. Sai wannan mahaifiya tata mai suna Hannatu sai ta rasu ta koma ga Allah. Akwai Ruqayya mata Annabi Zakariya, babar Annabi Yahaya alaihi salatu wasalam, ƴan uwarsu ce. Ta zo gidan ta tadda yarinya gata mareniya, ta ce kai ba kwa ban wannan yarinyar ni in sha da ita ba? Ka ce ki ɗauka. Ta ɗauko madam ta to da ita. Ta gangaro gida sai ga Annabi Zakariya a tsaye. Ta ce a Ruqayya, wannan fa? Ta ce yarinya ce na ɗauko, mareniyan nan ce 'yar gidan Imrana wacce Hannatu ta bari, zan raine ta. Sai ce to tsaya, ciyar da yarinyar nan, shayar da ita, suturarta, kula da ita, renanta, na ɗauka ni kuma ni zan yi. Sai ya ɗauke mata wannan shashin, sai ta dawo hannun wa Annabi Zakariya. Cinta, shanta, kula da ita, suturarta, wane ne? Zakariya ne. Kisa Allah ce wa kafalaha Zakariya, wannan ire ne ta isha da ita a rayuwarta Annabi Zakariya ne. Maryam ta samu shekara 7 a duniya, abincin duniya sai ta daina ci gaba ɗaya. In kaga ta ci abinci daga aljanna Allah ya kawo mata shi. Shi Zakariya mamakin da in yi zo mihrabi, haraban masallacin Baitul Maqdisi, sai ga kayan fawakiha, abubuwan marmari na lokacin zafi, sai ya gan shi lokacin sanyi a gun an tara, na lokacin sanyi sai ya gan shi lokacin zafi an tara. Sai ce da yan wajen, kai yarinyar nan wa ake kawo mata kayan abincin nan? Suka ce ya Zakariya, yanda ka gani mu ma haka muka gani. Sai ce to ya kamata da Allah ku zama ɓala'i'a CID, ku kiyaye mu wa ike ba ta kayan abincin nan. To bai kaya Jibrili ne da ya tsinko daga sama sai dai him a ga ya tara su a gabanta, ba a ganin sadda ike sakkowa, ba a ganin sadda ike ajiyewa. Maryam, Annabi Zakariya ya kasa ganewa, gashi kuma annabin Allah ne. Ita mai su kai na ga sabon kawowa, ya kuka gani? Suka ce ya Zakariya, ai mun kasa ganewa. Ya zo zai girma sai tsaya ce ke ya Maryamu annai laki haza, Maryam wannan daga yana? Qalat huwa min indillah, tace daga Allah, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Tace daga Allah ne, ka san Allah yana azurta wanda ya ga dama ba tare da shi Allah an ma hisabi ba. An bincike an ce Allah ya ka azurta wannan, ga wancan baka bashi ba, ba ai wa Allah haka. Kuma duk yanda Allah ya daidai yayi.
Ya gaya ma haka sai ya shiru da bakinsa. Sai Allah ya ɗauko labarin a Ƙur'ani, sai yanzu yake ba mu labari don mu gane da tsarin hikima ta Allahu take. Da ta shekara 9 Maryam, sai jini zo mata haka, ta ga jini ina binta, ba ta san shi ba to, ba ta taɓa jini ba sai wannan. Tana gani hankalinta ita shi, sai ta ɗauko wani abu kamar tsumma, aka ce auduga, ta katso shi ta sai zama farar kumfa tas. Ta ce ya mamakin jini ya koma kumfa, sai ya ɗauke cak daga jikinta. Sai ya tafi ce ya Maryamu, ɗauko ruwa ki wanka. Ta ɗau masaki ta zuba ruwa, ta gabas da Baitul Maqdisi, ta je nan ta ajiye masakinta, ta ɓallo itace ta rumfa, ta cire rigarta ta tsuguna. Aka ce ya Maryamu, kakki sa hannu, ɗauko ƙoƙo. Sai ta sa kayanta ta dawo Baitul Maqdis, ta ɗauki ƙoƙo dan ta je ta kamfata ta rinka wanka da shi, wato wankan haila kenan. Ta tafi tana tafiya, ga ta ga rumfar, sai ta ji takas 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 a bayanta. Tana waiwaya, Allah ce fata matalalaha basharan sawiya, muka buga mata misalin wani mutum madaidaici a Bani Isra'ila, sunansa ma Taqiya. Shi ka'idarsa in ya gama sai ya aure da ita tilas, wato sai zina da ita kenan, ko taki ko taso. Maryam ta yi haka, ko ina ba kowa ba mataimaki, ga kuma wanda take ganin akan gidanta Taqiya ne, ya tsare gun haka. Ta ja da baya, in matso ta, ta ja da baya, sai ta dakata, sai shi ma ya tsaya. Sai ta ce qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Ta ce kai, ina neman tsari daga sharrinka a gun sarkin nan a rama in ka zama kai ne taqiya ɗin nan. Ya ce ba taqiya ba ne, innama ana rasul rabbuki li ahaba laki gulaman zakiya. Ni annabi ne, ma'aiki ne daga ubangijinki, na zo in baki ɗaya tsarkakakke. Ta ce a ya ɗa zai zamo gare ni, walam yamsasni basharun walam aku bagiya, wani mutum bai taɓa taɓa ni ba, walam aku bagiya, ni ko ban zamo karuwa ba. Karuwa ce baka aure ta ba sai ka je ka wani abu da ita. Ta ce to ni ban zamo haka ba. Sai ce ai shi wannan mai iya hikimar, idan ya ga damar halitta abu sai izar ya kai mata kamu ta goce. To ga ruhu an ba tare da mala'iku su rako shi, ya riƙe jelar zaranta, ta ja ija ta ja ija, Allah sa yake cewa kun, sai busa wannan ruhu sai in fita daga jikinsa, sai da kinan ɗin cibiyarta sai ya tsaga sai ya shiga. Kawai sai ta ga ciki ya faru take anan, sai naƙuda take anan ta kama ta. A awa ta ga jinin, a awa ya ɗauke, a awa aka sa cikin. Hankalinta ita sai ta daji. Shi wannan ɗan aiken ya ɓata, shine Jibril ya zo ya kawo aikensa. Tana kuka tana cewa mitu qabala hada wa kuntu nasiyan mansiya. Kai, ina ma in mutu kan in haifi ɗan nan in zama mantacciya, a bar a ce an manta da ni gaba ɗaya, da a ce na zo da ɗa ba shi da uba, abun kunya ya yawa. In datse dai, Maryam alaihi salam tana daji, Jibrilu sai canja kama, sai ce ya Maryamu, ga kututturen dabino na shekararsa 40 da mutuwa, amma Allah ya ce ki dafa shi, in kin dafa shi ki dan girgiza shi. Ta ga ba kowa sai murya take ji. Ta dafa kututturen dabinon ta dan motsa shi, sai ya miƙe zaune. Ta kuma motsa shi, sai ta ga ya sama ya sama, ya yi ganye, ya yi ‘ya'ya ƙula-ƙula daidai iya fuskarta. Sai ta zance ya Maryam, ki ci ki sha, idan ki zai miki sanyi, duk tsoro zai rabu da ki. Ta ɗau dabinon guda ɗaya ta tsinka ta ci, rabi ruwa rabi dabino. Bayan ta gama ci, kawai Maryam tana yin gaba sai ta ji alaman ma ita haihuwa ba za ta yi. Duk a cikin awa ɗaya aka yi wannan tak. Tana motsa sai ta ji daga nan ɗinta an riƙe kam cikin cinyarta ita Maryam. A'a, sai ta ɗaga rigarta, sai ta ga fuska fau ta jinjiri, kyakkyawa fari tas, gashinsa tun daga gaban goshi har zuwa dunduniyarsa ya zuba, jinjiri ne kuma, idansa gadar gadar ga kwalli. Sai ya silmiyo ƙasa kawai sai ya miƙe tsaye. Ta ja da baya, ba mahaifa ba jini, kamar ina ƙanshin turare shi Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Ya matso ta matsa, ice ya ummi hammalani.
Allah ce ki bar dajin ki koma cikin gari, amma kake magana da kowa, mai maganar a yau wannan jinjirin ne. Haka ta ɗauko ta nufo da shi, ga dutsen nasaraniyatun, ga Yahuda suka taso gaba ɗaya suka dafa kai. A'a, ya ukuta Haruna, ma kana aboki imra a sau'in wa ma kana ummuki bagiya. Ya ƴan uwa Haruna gun ibada, wallahi babanki ba mutumin banza ba ne, mahaifiyarki ba ta zama karo ba, wannan ɗan ya kika same shi, dama kin yi aure? Ta ce a'a. To ina kika laɓe kika zo da ɗa? To shiru. Fa asharat ilai, sai ta haka kamar ku tambayi ɗan. Suka ce a ya zabi zance da yaro akan zanen goyonsa? Annabi sa sai rinka haka da jikinsa wai a sake shi. Ta sake shi, ya juya gashin kansa warwar izo inda ki tsakiya, sai sanda ta leko, sai jawo ta girgiza ta da ya ce qala inni Abdullahi atani alkitaba waje alabi nabiyan. Sai kama wa'azi ya ce ku tsaya, ni bawan Allah ne. Farkon kalmarsa a duniya kenan, haka Qur'ani ya gaya mana. Yace ni bawan Allah ne, ya bar littafi, ya sanya na annabi, ya yi umarni a tsaye da sallah, a tsaye da azumi, mutukar ina raye a duniya. Suka ce Maryam ta ce na'am. To kin ce wannan ɗa ba aure kika ba, ko ba wani kika laɓe ba? Ta ce eh. Suka ce to Allah ne mijinki, wannan yaron ɗan Allah ne. Dama sa aka ce in Annabi Isa ya zai gyara duniya, to ina zuwa sai sabuwar shirka sai ta balle kuma. To tun daga nan Allah sai ya rufe annabta gaba ɗaya. Duk wanda ka gani a duniya ba mai cewa la ilaha illallah ba shi. Aya da wasu sun ɗau Uzairu dan Allah ne akan ƙabiya da ta faru. Ka san su Yahuda da Nasara, in kai musu abu a fili sai ga wani abu na mamaki ya faru, maimakon su sallama Allah to fa shirka za su. Shi sa al'umma Annabi Muhammadu, mu gode wa Allah, Allah bai sa mana wannan abu ba. Ba mu taɓa cewa annabi dan Allah ba ne ko dan uwan Allah ne. In ka ji mutum ya faɗi wannan, jahili ne, ba karatu ba. Annabi bawan Allah ne, dan bawan Allah ne, dan baiwar Allah ne. Allah ya fifita shi akan bayansa in wata fa'aka. Dama shi ne magana guda ɗaya. Amma ka ji wani ya faɗi wani wannan, to gaskiya a jiye shi ma guda ɗaya. Dan yana faɗa sai koma irin wani ba ga shi ana faɗi wannan ba. Yanzu ne amfanin addinin Kirista? Ba shi da wani amfani. Da su duk gaba ɗaya ɗan wuta ne, ba wani ɗan alji, duk kafirci sunansa kafirci. Amma sun yarda cewa Allah Allah, Isa Allah, Maryam Allah, sun yarda da Allah, amma ba sun bar mace kuma sun bar ɗa. Shi Allah da ba mace ba, ba namiji ba, ba wani samun kirin ba, ya za ka sa faɗa? Kaga ba zai yi ba. Domin ka al'umma annabi duk inda ya kai da ƙauna annabi sai dai ya tsima ka, ka ji daɗi, ka ji daɗi, amma ba za ka miƙa wa Allah shi ba, ba za ka yi wannan ba. Ni ban taɓa jin wani wannan ba. Wanda duk ko ka je wannan dama ka je za ka same shi ya karkace wa hanya ne kawai saboda wata manufa daban, amma ba dan Allah ya sai da abinsa ba. To wannan ta sa duniya ta rikice har ta kai biyan datse aka ɗauki Annabi Isa aka yi sama da shi. Dan sun ce sun kama shi, ka san wai ƙaunarsu da shi, suka ce guduwa zai yi, mu kama shi bi saliba, shi da cross haka, mu tsire jikin kututturen dabino, sai a ɗauki kwafin ɗinsa sai a rinƙa bauta masa. To su a akadin sun kashe shi, mu kuma Allah ya ce mana wa ma qataluhu wa ma salabu walakin shubiha lahu. Ba su salibarsa ba, ba su kashe shi ba. Allah ce amma mun buga misali da ta ɗaya musu, ta ɗaya musu da ibu Annabi Isa kamar zai dafa shi haka ya kama zai hau kan dutse. Sai Allah ce Jibrilu taɓa ta ɗaya musu, komai na Isa ya zama nasa. Kayan Isa suka ɗaya jikinsa, kamar Isa jikinsa. Annabi Isa ya haye shi kadai da dama kusan kama Annabi Isa, da sauran suka zo sai ce nan ya hau, suka ce gaka, suka riƙe shi kan suka yi salibarsa wannan ta ɗaya musu. To shi suka yi wannan cross ɗin, shi suka yi cross. Kaji yadda Allah ya tsara. Wannan ta sa Allah ya ɗauke wahayi a duniya. Tafiyar Annabi Isa shekara 550 a duniya, babu wani annabi. Duniya haka take a zaune kara zube. A annabawa akwai wanda shekara 1000 bai samu mutum 100,000 nasa wanda zai je da su gaban Allah masu imani.
Akwai wanda shekara 700, akwai wanda shekara 600, akwai wanda shekara 500, duk annabawan Allah. Wanda yake da mutane da yawa Annabi Musa ɗan Imrana, shi ma a ƙarshe ne hallakar da su aka yi. Ka duba da ƙimar ruwan Maliya, ko in ce teku na duniya, ba a taɓa gan an ɗebo taɓo na tsakiyarsa ba. Annabi Dawuda ɗan Aisha sai ya ce zai gwada teku, ya sa Ifrit sarkin aljani, aka ɗauki dutse aka yi masa sasari na sarƙa, aka saka shi a ruwan tun kan a auri mahaifiyar Annabi Suleiman, har aka aure ta, ta haifi Annabi Suleiman, har ta kai Annabi Dawuda ya wafati, har Annabi Suleiman da ya gaje shi, har ma ya zama sarki. Annabi Suleiman yana tafiya kan iska a sama, sai an wannan sarƙar tana tafiya, sai ce kai Ifritu, ya ce na bai wannan, ya ce annabin Allah, muna zaune da mahaifinka Annabi Dawuda, ya ce zai gwada zurfin teku iga guda nawa take. Yau shekara 70 kenan, amma ga dutsen nan ko rabin teku ne ba, har yanzu bai taɓo ƙasa ba, kuma tafiya yake tun wannan lokacin shekara 70. Amma da Annabi Musa ya kora bani Isra'ila wajen da Allah ce a yi, ga Fir'auna ya taho ga Annabi Musa, annabi Allah ce sasan doka ka burke shi, yana dukan tekun a sakan ya daskare kan da ya bushe, suna tafiya ma kura tana tashi na teku. Saboda haka Allah ya tsaro, in Allah ya ce ayi aka shi kenan. Amma da aka haye, Annabi Musa ya ce nan za mu shiga cikin wasu kin ɗaya ne, kowane mutum ɗaya da kin ɗaya kamar girman raƙumi, kamar girman dogon dabino yake, manya-manya ne. Ya tura an je an gano samfur ɗin mutanen da aka zo, sai aka baza wa mutane gaba ɗaya. Mutanen su 500,000 suka ce ya Musa, wallahi ba za mu iya shiga gobe waɗannan mutanen ba, ai wannan cikin bala'i ka kawo mu. Ice ba ku ga wanda ya keta muku kogi ba? Suka ce ya Musa, izhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'iduna. Suka samu gudu suka zauna, suka ce ka tafi kai da Ubangiji ku yaƙi wa'ancan mutanen, amma inna hauna qa'iduna, mu muna nan ka rugun zaman mu, kowa ya samu gudu. Sai Allah ce to ƙyale su zauna a nan. Annabi Musa, Yusha, Kalib ibn Fanna suka shiga. Su kuma nan Allah ya ce to Jibril da ka taba suka samu su ɗimuwa, duk a nan zan halakar da su, duk a nan aka halakar da su. Sai ka tafi kamar kana ganin hanyar gida ce, sai ka tabbata teku, sai ka dawo ka bi nan ma sai ka je ƙarshe ka tabbata teku, kuma Annabi Musa ya tafiyarsa. To amma shi Annabi Muhammadu alayhi sala shekara 23 Allah ya bashi, ya ce ka musuluntar da duniya shekara 23, 13 a Makka, 10 a Madina, magana ta kare. Kiransa itin kare da gabar zuwa yamma, kudu da arewa a shekara. Amma da yawancin wallahi ko annabin bai shekara 1000, akwai annabi Bardamina alayhi salatu wasalam, shekararsa 940. Akwai Annabi Nuhu alayhi salatu, shekararsa 50,000 haka Qur'ani ya ce, amma bai su mutum 82 samu Annabi Nuhu. Amma shi wannan Allah ko mutanen garin na ai sun mutum 82. To ka gani, to al'umma annabi haka take a wannan shekarun Allah ya babu wannan damar. Kuma annabi izo ita da duniya kurma birbiya jahila da kikiya ba ji ba gani, saboda ba su da Allah, ba su da la ilaha illallah. Annabi idan ya fito a Maka in yi haka fito Ka'aba, sai zo ta da Lata a nan, Uzza a nan, cikin Ka'aba akwai Hubal, gumaka ne, sun ce waɗannan manyan allolinsu ne. Cikinta da gefenta gunki 365 ne ike waye Ka'aba. Annabi sai ga Maka ba ta da abokin koyi, ba ma abokin zama, duk Maka ba ɗaya. Ya rasa wani abotaka da shi. Duk wanda ya abota da inje gidan sai ka dan gunki an liƙa shi, ko da tabo an zana ko wani abu, wai wakilin wa'ancan gumakan ne. Wannan ta sa Annabi alaihi salatu wassalam ya juya maka ido gun matar, sai ga Khadija. Yace wallahi maka ba abokin koyi Khadija. Ta ce to ya zai? Yace kuma na same su masu taurin kai, kuma ganin taurin kansu ba a taɓa haihuwar annabi a cikin Maka ba. A ce ga wani gida a Maka kaf an haifi annabi babu shi a Maka. Ko mutanen Makka ba su taɓa ganin an aiko musu annabi ba, yanzu ya ce da su ni annabi ne na Allah, ku ba Allah, ba a taɓa yi ba. Ba kuma malami a cikin Maka. Sai Allah ya bar maka jahilai tsura, saboda zai aiko Malamin da ba shi da malami a duniya gaba ɗaya shi ne manzon Allah. Dan ma ka ce a yan dare annabi gun malam wani yake zuwa, sai Allah ce to ka ai malami ma a maka a takeici. Ba annabi ba littafi ba malami. Hikima ce wannan ta Allah yayi. Kaga amma Abdullahi bin Salami shi ba da tambayar manzo Allah. Da izo bakin masallacin Annabi zai shiga, ba tsaron ƙofa suka ce tsaya gun ka zo ce gun annabi. Ya sunan ka? Ce Abdullahi bin Salam. Hankalin sa bai tashi saboda ilimin attaura da izo gunsa sai ya tsaya cak. Akan sai haddace attaura gaba ɗayanta. Sai suke ganin wannan zai muƙabala da annabi ba za ta kyau ba. Aka ga Rasulullah Abdullahi bin Salam ne a bashi shigo. Sai ce a ba ku ya izo ba, ni ba annabin Allah da ku ce shigo. Aka buɗa mai shigo masallacin Annabi. Yana haka yango annabi ce assalamu alayka ya Muhammad wa ala ashabikal kiram. Aminci a gare ka ya annabi da wayannan manyan sabon naka. Aka yi shiru. Annabi ce amin ala man ittaba al-huda ta'al. Aminci tabbata ga wanda zai bi shari'a matso. Har yanzu kafiri ya ma sallama ba amsa masa ake ba. In ce ma salamu alaikum sai ka ce amin ala man ittaba al-huda. In ka same shi assalamu ala man ittaba al-huda, za su ka canza musu kalmar da suka sani a gun Hausawa. To haka za a gaya musu. Haka manzon Allah ya baka umarni. Wanda ba musulmi baya sallama a bayan da sallama irin ta addinin musulunci. Sai sahabbai suka je annabi ya ba shi wata amsa daban. Da ya matso sai ya ce da manzo Allah kai annabi ne ko mursali? Ce da ni annabi ne ko na zama mursali. Sai ce to annaba annabi ne? Sai ce 124,000 ne annaba waɗanda Allah bai aiko su ba amma annabawa ne. Kamar Jibril zai ce Allah ya zaɓe ka annabi ne kai, sai ka kiyaye, sai ya ƙyale ka, kai annabi ne to akan ka. Amma ko ɗanka ba a ce kai wa'azi ba, sai dai wa'azi na ɗa ga uba kai ma faɗa, amma ka ce kai ɗana Allah ya aiko ni kaza, a'a kai ba mursali ba ne. Sai ce to manzanni ko wanda aka ba su aike ice 313 ne. Sai ce a littafin nan naka Qur'ani akwai annabawa ko? Sai ce akwai guda 25. Sai ce to a cikin 25 ɗin nan akwai annabawa mursalai larabawa irin ka? Sai ce ya akwai. A Qur'ani ce eh. Ku nawa ne? Ta ce mu bakwai ne. Ce to amma akin Allah zaka ce da wani da wani? Ce a ya dan salamu zan gaya maka mana. Sai ce to ga ya mun dan dan sa kankancewa da annabtarka. Ya dan salamu ba duk nan ka ice na baka. Yace akwai Annabi Ibrahim wa Isma'il wa Hudu wa Lutu wa Salih wa Shu'aib wa ana Muhammad bin Abdullah Rasulullahi. Yace mu kenan mu bakwai. To a wayannan guda bakwai ba dan Maka ba wanda aka haife shi a Maka kaf. Annabi Ibrahim dan Damashka ne, ana aka haife shi. Ɗansa Annabi Isma'ila a Wadi Saba'u kusa da gidan Bilkisu mai gadon dinari, a nan kwarin a nan aka haifi Annabi Isma'il, a nan Hajara ta haife shi. Annabi Salihu ɗan Kaluka da Annabi Hudu ƙabila Ada ne da Samuda, amma Larabawa ne. Qur'ani ya ce mana ƙabila Ada ne da Samudawa, amma kuma su Larabawa ne. To wa'annan duk annabawan ba annabi Balarabe ɗan Maka sai ɗan wajen Maka. To haka manzon Allah da iga Maka ba abokin koyi. Idan gun mata sai da Khadija ike cewa ya Khadija, ya Khadija, ba na son zaman Maka. Tace ina za ka zauna baka zauna a garin ka ba? Ce wallahi ni da daji ma nake sha'awar tafiya. Tace daji eh, me za ka je kai a daji? Ce in je na huta kawai. To daji gida za ka yi a can? Ce eh, wani ɗan kun da ya samu kuwa saboda kin ga mutane da na Maka ba abokin koyi a ciki. Akwai sarkin da ya halicci kowa ba sai da shi ba. Ta ce to a dajin ina za ka je? Sai ce ba je in nemo. Sai ya tafi wata saura ta Hashim kakansa, sai je tadda wasu fatake sun sauka. Ya dawo ta gona ta Abdulmutallib, sai tadda mutanen Makka sun guguda sun ɗora tukwane ana kaɗe-kaɗe ana ta shan giya, za a yi biki haka suke yi. Sai bannan gaba ɗaya sai ya fita wajen Maka arewa, yana tafiya je da hajarai da wasu duwatsu guda biyu suna kallon junansu. Sai ce to a nan kwarin zan zauna. Sai ɓallo itatuwa sai toshe fuska ɗaya, ya Tsuguna a ciki sai ce kai an to daga nan kai tsaye za a gani, amma dai da wuya a ga wannan saƙon. Dan in ka ga cikin inda annabi ya shiga, wallahi za ka tausaya manzon Allah. Za kuma idan ka ga tafiya take tsakanin Maka zuwa Madina, annabi a ce ma a ƙasa ya tafiya daga nan ta kusa Zariya a ƙasa, cikin dare, cikin duwatsu, haka ba suka yi wannan tafiyar. Duk wata dabba ta daji akwai ta a tsakanin wajen, kuma duk bai da yayin tafiya tudu da kwari, duwatsu, ina ne ba kyau da wajen. Haka manzon Allah fa ya daka kafa sai ya tafi. Shi sa an ka kalli wannan gun kawai ya isa ka ga lalle lalle annaba sun wahala. Kai bayan da za ka je gida kwanta kai ta bacci, annaba sun wahala, ko kuma kai bacci ka ce kana son aljanna kai tsaye, kai ma ka san ba zai ba, sai ka zaga damtse kai wa Allahu aiki, don su ba da aikin Allah suka. Da ya faɗi wannan sai ya tura gun, sai ya gangara ya ƙasa da arewa, sai ya tadda wani dutse mai tsawon ƙama, shi da dutsen Hira. Da ya tadda wannan dutse mai tsawon ƙama, wato tsawon mutum ɗaya kenan, wanda fuskarsa gajeriya, cikinsa faɗi da tsawo mai tsini haka. To amma annabi sai ya ga tsakanin rana da gizo-gizo ya sake gun da ciyayi da hazo ya rufe gun su gub. Sai annabi ya cire bayan sai a jirgu ɗaya, ya ɓallo rashin biya irin ka yarewa iyaye iyaye ki shiga ciki abubuwan ciki uko rasu. In ka ga annabi za ka ce shi ba ne, ya gudu gudu domin ƙura hazan, ya gyara gun, ya kankare, ya share gaban dutsen, ya sassaƙe, ya gyara. Wannan ba zai je da ya ɓoye kansa dan Allah. Shi sa ya tafi nemo wannan wajen. Mayafin da nasa ya cika da yashi, ya koma dutsen ya barbaza, ya ɗauko ice guda biyu, ginda ya ɗaya bakin dutse, ginda ya ɗaya, ya to gida. Khadija kai na'am, na samo inda zan halwa. Ice daga nan zuwa gurin dajin za a yi mil 3, mil 3 irin na da. Shi ne kango mutum a sarari ka rinka tunanin mace ce wancan ko namiji ko kaya ne. Mil ɗaya kenan irinsa sau uku haka ya tsakaninsa da Maka zuwa dajin da yake yi wannan ibadas. Kuma wallahi ka ga wajen ba za ma ka ce za a iya shiga gun ba, ƙanyoyi ne kai gun bai daɗin tafiya. Haka manzon Allah ya shiga wannan gun. Sai da kariya ta ce to me kake so a baka? Yace guzuri. Ta ce Zaidu bin Harisa ce. Ta ce ɗauko dabino, ɗauko buhunan dabino. Ya ɗauko buhun dabino ya ajiye, sake ɗauko ya ajiye, ɗauko ruwa ya ɗauko tulu. Ta ce to ku tafi da shi da kai ma ci. A Khadija aka je da wannan abincin ake ta ce ai sai a yi bacci, abin da za a je ibada a tafi da kayan bacci. Ta ce to ka ce guziri, ce an yawa, dabinon ƙwaya 40 ya isa. Ta ce dabino 40 zai ishe ka? Ce ai ciki na ba ya raina abinci, ɗan ƙanƙanin abinci isar ta yake. Kullum in ci dabino ɗaya in sha ruwa zai ɗauke ni, da safe in ci rabi, da yamma in ci rabi. Haka manzon Allah ya rinƙa yi. Isa manzon Allah ya ba maganin zama lafiya, yace in kana so ka zauna lafiya kar ka cika cikin kai ka ƙoshi, a ka raba cikin cinka gida uku. In ka ci da tsakiyar daɗi sai ka bar shi haka, sai ka sha ruwa, sai ka ji daɗin numfashinka na uku. Haka manzo Allah yake. Kuma wallahi bai taɓa cin nama sau biyu ba a rana ɗaya. Ya ci yanzu an gama ya ci baye, kuma ya ci yau ci gobe baye. Shi al'adar sama da kullum za a ci abinci an kawo inda nama sai ci wani matso ɗauki, kai ma ɗauki, duk sai kun ɗauka naman sannan ya ci abinci. Shi ne sunnar Manzon Allah, saɓaninmu da su, saɓaninmu da annabi kenan. Yanzu kai ne ka siyo abinci ka bumbun da nama, abokin ka yana so tono, kana ci gaban ka da Allah. Ai kai to ne wai kai ya ɗauke maka. Shi sa to ita sunna annabi ƙoƙari yake ya dabbaka ta. Yana zuwa turaman shi kansa sai ka bashi mamaki, ya ga dai ba shi ake rubi ba, to ɗauki ka cinye. To wallahi kamar nan Allah yake, sunnarsa kenan kuma. To wannan tasa Khadija ta ba shi dabino ƙwaya 40 ya zuba a cikin jaka irin ta algararan na aka ce jaka ce ta kaba aka yi masa. Ya ɗauki ruwa a kula ta ƙasa, aka ce kula ce ta duma, ya zuba, ya ɗau mayafi ya yafa, ya ɗau rawani ya ɗaura, ya ɗau takalminsa irin na kaba ɗin nan ya yi ƙaba ba idan da shi a ruwa idan shi sa kafa sai Khadija za mu tafi. Haka manzo Allah ya sa kafa ya fita. Ta ce a raka kai, ce ba komai.
Wai samari na Maka suna zaune suka gan shi da wani abu aka duk duniya ba a sa rawani ba a san shi ba ma. Aka ga ya ɗauki wani yanki ya naɗa ya naɗa, suka ce ah, wannan menene ya naɗa a kansa? Ku zo mu je mu tambaye shi me amfanin sa an sa bai rashin amfanin sa. To annabi in yana so ka gani sai gan shi, in ba so gan shi ba za ka gan shi ba. Yana gangara wani gu kamar bishiya ce wannan sai ka da ita ka da ya ji tafiyar su, shi kuma bai taɓa ya a bi shi a baya haka ba, baya haka. A in zai waiwaya idan na bayansa kawai haka zai kai tsaye zai waiwaya, amma ya waiwaya a haka baya yi, bai taɓa yi ba. Ka ji tsarin annabi. Wannan ta sa igangara ina zuwa kogon hira ya zauna ibauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Aka ce to akan me ya bauta masa? Jibril bai taɓa zo da wahayi ba, Mika'il bai zo masa ba, a shi ne kansa ya tashi izo nan i zauna. To akan me bauta wa Allah? Sai aka ce ya bauta Allah da zikiri kawai, ya ji harshensa ina cewa la ilaha illallah. Aka ce da zikiri a da tunaninsa kawai a ransa ne yake ta faɗarta. Aka ce a'a, ya bauta Allah akan addinin Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Annabi Ibrahim ya tsinci kansa ne a daji irin wannan bautar, to shi ma irinsa fannin yana da tsawo mu gatse shi. Annabi alaihi salatu wassalam ya sami shekara 40 daidai da wata 3. Wata na uku aka ce wata biyu, wata na biyu shi ne watan Ramadan. 15 ga shi aka ce 27, aka ce 17, saɓanin ruwaya. Ranar Litinin da yamma, duk da yamma, sai Allah ya turo Jibrilu duniya, duniyan ba daji, dajin Maka, Makan kuma dutsen Hira inda Annabi Muhammad yake cikinsa alaihi salatu wasalam. Jibrilu idira a dajin, annabi sai ji ƙasa jik ta ɗan motsa alamar wani abu ya dira. To annabi yana da al'ada ɗaya, duk sanda ya zo dutsen ya shiga sai ya je can ƙarshe sai ya zauna ya kallo waje, ko tsuntsu da ya girma annabi na kallon sa. Ran da wahayin zai zo yana sa ƙafarsa sai ya zauna a bakin dutsen, bayansa yana kallon waje, jikinsa yana kallon ciki. Jibrilu izo zai shiga sai ya ba ƙofa, sai ya taɓa bayan annabi, ikewaye dutsen ba ƙofa. Jibrilu sai ya hau saman dutsen, sai rinka ya hayu ya hayu, sai rinka mulmule jikinsa, sai ya zama kamar dogon falwaya, ƙasa ya tsini kamar kusa, sai ya huda ta saman Hira. Annabi sai ya ga ƙasa tana marmasowa haka. Annabi ga gun yana hudawa, sai fahimci nan gun wani abun da zai shigo. Ya kamar zai tashi sai koma ya zauna. Can sai ga gwalagwale suna shigowa. Ka san Jibrilu jikinsa na gwalagwale ne, wani gun na lu'uli, wani gun na dinariya, wani gun na gold. Annabi ga zar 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 ya cika ramin dutsen Hira har ma ya rangazo jikin annabi, shi ne kawai ya shigo. Can sai ga ya dira, nan abin da ya nan gwalagwale ne, nan abin da ya nan balarabe. Sai Jibril ya haka, sai ga annabi, sai ga wannan gwalagwalen sun buɗe, sai ga annabi ɗin ƙirjin Jibril an sa Allah. Jibril da ya juya kambun kansa, sai annabi ga an sa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi a tsakiyar goshin Jibril. Sai ya jawo ƙirjinsa, wannan Allah sai manna ta ƙirjin manzo Allah. Sai ya ɗau bakinsa sai manna a bakin annabi, suka shiru kamar awa ɗaya, kowa yana kallon kowa. Jibril sai motsa kaɗan sai ce iƙira'a, karanta. Annabi ce ma ana bai ƙari ummi, ba mai karatu ba ne. Ka san shi sai ake cewa da annabiyul ummi. Ba ka karatu ka mai karatu karatu, ba ka rubutu ka mai rubutu sanin baki. To manzon Allah kenan bai taɓa rubuta bismillah da hannunsa ba tun da yake a tarihin ma'aiki, bai rubuta Bismillahir Rahman bai taɓa yi ba. Amma idan ka rubutu zai ce wanda baki ka sa, kamar gunda za ka sa fa'ul kamar ca, sai ka sa sadi ko ka sa sin, shi ba kalla ne ba, sai ce mai kai ka ce kaza da sai ce ba shi za ka yi ba, kaza ce a gun nan gun. To shi baya rubutu baya karantawa. Amma kai da kake yi in ka ne kuma ba daidai ba, to.
Ya sani, sai ce nan gun kaza za ka ce ai kaza ne a wajen. Shi sa manyan malamai na fadar manzon Allah irin sai Ali, masana na hau, suka kula da yanayin harshen manzon Allah, suka fi kowa sanin kalmar da za ta fita. To wannan ta sa Annabi alaihi salatu wasallam ya gaya masa haka. In kuma cewa ikira'a, karanta, a na uku sai ce kai me zan karanta ne? Jibril ya ce ikira'a bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra'a wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Iyalan da suka sauka wa'annan ayoyin guda huɗu ittifaqan ba a samu saɓani ga malaman tarihi ba. Wani ce ai ba ita bace, a wannan su ne ayoyin farko. Da ya saukar da wannan ga Annabi, Jibrilu sai ya juya jikinsa, ya juya kogon ƙanƙanƙanƙanƙan, juya sai ga ƙofa kawai sai ya fita. Gwalagwalan suna ta gunsa, bai gama janye su sai ya juya kamanni koma balarabe tun daga kansa har kafa su shi Jibrilu. Sai shigo, assalamu alaika ya nabiyullah, in ko manzon Allah hannu. Yanzu annabi ya zama annabin Allah, ba mursali ba, ya zama annabin Allah. Annabi sai ba shi hannu, sai suka gaisa, sai fito da manzon Allah, sai ce ya annabin annaba, Allah ya zaɓe ka annabi. Yana da al'ada guda ɗaya da annaba suke fare masa, shine suna fara faɗuwa su yi masa sujada. Wannan sujadar da suka yi masa su ne farkon wanda suka fara wa Allah sujada. Yanzu in ka faɗi kai ma duk duniya ba mai sujada sai kai kaɗai. Sai ce to Jibrilu ya ake yin ta? Sai ce alwala ake, kalle ni. Sai kalli Jibrilu, Jibrilu sa kafa dunguru dutsen Hira, sai ruwa tsar tsar yi alwala, ce wannan ita ce alwala yi. Sai annabi yayi ya riko annan annabi suka gangaro ƙarƙashin dutsen, sai ya sallah raka'a biyu, ice da annabi wannan ita ce sallah yi. Annabi ya sallah raka'a biyu, sai ce to kuma zo bi sallar tare. Jibrilu ga shi ga annabi, sai annabi ce to dama kai ka nuna alwala na yi, kai ka nuna sallah na yi, to yanzu sai ka kuma jan sallah in kuma gani. Sai ce a'a, na gani a jikin lambul babuzu allan Allahu, idan mala'iku sun taru gaba ɗaya na zo da shugabansu, in annaba sun taru in ka zo kai da shugaba, in annaba da mala'iku sun taru Allah ya haramta wani shugabanci a gare ka mutuka kana gun a tsaye. Ni wahayi na kama amma kai ne shugabana, haka Allah ya rubuta. Saboda haka ba wanda zai jagoranci mutukar kana gun, Allah ya haramta wannan abu. Shi sa da aka zo ni sulhu da Abubakar Siddiq, duk suna zaune sabbai, sai aka zo aka faɗi sulhu da za a annabi ce a ai in sulhu izo ni ya kamata na je ne. Annabi da sauri ina murna ije sulhun, to kan ya dawo lokacin sallah ya sabai suka ce Abubakar ai sallah mai ce to annabi bai ƙara so ba kuma ya tafi sulhu, bai kamata a yi sallah ya zo. Suka ce a'a, ai ya ce in lokacin sallah ta yi limamin da ya naɗa bai zo ba a tashi a yi sallah, ita sallah ba a jinkiri da ita, saboda haka a yi sallah. Saboda haka suka matsa Abubakar su duk shi ya gaba ya sallah raka ɗaya, a ta biyu sai ga manzon Allah ya to, duk an yi ruku'i haka, sai sabai tafi raf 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 suna sanar da Abubakar ga annabi ne. Shi ko Abubakar bai kula ga abin da ake gaya masa, bai ɗago ba, yana haka zai ɗago sai ji an dafa ƙiyarsa kaɗan. Shi Abubakar Siddiqu annabi yana haka ya ci gaba kenan, shi kuma ya kasa ɗagowa. Ashe annabi lokacin da ya kabbara ya bi shi, Jibril sai zo Allah ce kar Abubakar ya ɗago, ya koma baya, Annabi Muhammadu shige gaba. Wallahi bai taɓa bin wani sallah ba a rayuwarsa shi manzo Allah. Kuma baya yadda ma Abubakar ɗin ya ja, amma Allah ya ce a shi bin sa ake ba shi yake bi ba, shi manzon Allah har yanzu a haka yake. Shi sa ka ɗauki Alƙur'ani ka ji Allah ina magana da annabi waje kaza waje kaza, shi kansa ya ishe ka ma izina. Duk maganar da Allah ya sai cusa ma manzon Allah a ciki. To wannan ta sa aka yi wannan sallah, sai da aka ɗago shi Abubakar Siddiqu yana ɗagowa sai gan shi a sau, bai sanya aka da da shi sau baya aka sa annabi a gaba. Kawai ganin annabi aka yi a can, shi kuma ya gan shi a sau kawai.
Tuni Jibril ya ɗauke shi ya da shi nan gunsa, shi kuma annabi an sa shi a gaba. Wanta sa Jibril alaihi salatu wasalam igiya manzon Allah wannan. Sai ce saboda haka sai annabi ija sallah, annabi ija sallah. Ana idarwa ya ɗauko annabi ya ɗora shi akan gwadaban zuwa gida. Annabi ya taho yana tafiya yana tafiya.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Shak Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi lakin, ku yi shiya domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.